الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأتباعه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da farko muna gode wa Allah Ta'ala, mahalicinmu da ya hukunta kasancewarmu a wannan farfajiya a wannan safiya. Muna fata Allah Ta'ala ya yi mana albarka baki ɗaya. Allah Ta'ala ya albarkaci abin da wa'annan ɗalibai suka haddace, da wa'anda suka kammala islamiyya, da iyayen da suka ɗauki nauyin wannan karatu, da malamai uwa uban da suka gabatar da karatu wa ɗalibai, da dukkan wani mahalarci a wannan majalisi. Allah Ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya. Bil haƙiƙa, wannan mutunta addini da wannan taro ya yi shi ya kawo mu ga wannan gaci, dan ba dan iyaye sun mutunta abin da suka haifa kuma suna fatan su wanye a gaban Allah lafiya ba, da ba su ɗauki 'ya'yansu sun kawo makaranta ba. Kamar irin yadda idan ya zama na an kawo yaro bayi da shauƙin ya yi karatu, shi ma wata gagarumar rigimar ce, ba lalle a samu abin da ake nema ba. Kamar yadda kuma uwa uba, ko da yaro yana so, uba ya dage, in ba a samu malamin da ya dace ba, to murza injin a samu natija mai kyau shi ma sai ya zama wani gagarumin aikin da ba lalle a samu abin da ake nema ba. Don haka jinjina maras ƙididdiga ga dukkan waɗannan al'ummomi dangi guda uku, uwa uba wanda suka yi haihuwa, da su 'ya'yan da aka haifa, da kuma malaman da suka ba da lokacinsu don neman yardan Allah suka karantar da waɗannan ɗalibai. Babu abin da za mu ce sai dai Allah Ta'ala ya yi wa kowa albarka. Abin da ake fata a samu na al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗaure kan karantarwarsa, Allah ya sa a samu sama da haka. Dukkan abin da zai zama tasgaro da matsala kuma, muna fata Allah Ta'ala ya ƙara karewa ita wannan makaranta, Allah ya mata albarka. To a taƙaice, saboda ganin cewa ba an bani maudu'i ba ne, amma da aka ce da ni akwai mahaddata Alƙur'ani, sai na ga su ne ahalullahi wa khassatu. Dan zan fi ba da ƙarfi ɗan takaitaccen shawarwari da zan bayar gare su, ganin irin jarabawan da ake samu a yanzu. Ka samu mutum mahaddacin Alƙur'ani ne, amma haddin Alƙur'anin nan ba lallai a samu gaba ɗayan abin da ake nema ba. Mai iya yiwuwa yanzu ka samu ya kammale ya bayar a wurin malaminsa, amma in ka ce a rufe Ƙur'anin ana neman ko izu 20 ko izu 30 ya karanto da ka ba tare da ya gani ba, sai ya zama abin da wahala. Akan haka nake da 'yan wasu shawarwari kan abin da wani malami ya rubuta, wasu ƙa'idodi kamar guda biyar. Yake cewa da ikon Allah, duk wanda ya ɗoru akan wannan ƙa'ida, in dai bisa haddan Alƙur'ani ne, ya ce in dai da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake shi a dage a samu abin da ake nema. Wannan ina mai ba da shawarin ba ga ɗaliban kaɗai ba, malaman su ma zai musu amfani. Ta fiskan da ya ce, na farko, a kulliyomin a zama akwai hangen nesa, ɗalibi ya zama yana da focus, ta inda ba shi kaɗai ba, wannan tarayya ne na abin da babansa yake son ya cimma. Shekaru nawa kake son ka ɗanka ya haddace Alƙur'ani? Shi ma yaron yana sane da wannan target ɗin, malamin ma ya shirya, is equal to the task, ya yi covering abin da ake son ya samu a wannan shekarun da aka ware. Shine abu na farko da ya kamata a samu. Don haka in ka saka ɗanka misali a aji ɗaya a hadda, kana tunanin bayan shekara 3 aƙalla a ce ya gama. Kaga duk wani shirin ka ya biyo bayan shekara 3. In aka samu wannan a matakin farko, a samu yadda da amincewan dukkan parties ɗin da suka zama suna involving a cikin karatu, ta fannin uba ya ba da haɗin kai, ɗalibi ya shirya hakan, ya yadda zai iya, sannan malaminsa yana shirye ya ba da lokacinsa kuma ya koya mishi abin da ya kamata tsakani da Allah na wannan abin a samu gaci a kai. To in aka samu belief, shine mataki na biyu. Suka ce abu na uku da ke da wahala shine abin da bature yake cewa dedication, wanda shi yake wahalar da mu. Ɗalibi in an masa nizamin a rana zai yi karatun awa 3, to ya zama kullum sai ya yi karatun awa 3.
In an ce awa 5 ne a gida, ya zama kullum sai ya yi karatun awa 5 ɗin. Kar ku ware masa Asabar ku ce ya huta, ko ware masa ranar Lahadi a ce ya huta. In ya fara kawai ya ji a ransa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ta tabbata akan shi. Irin yadda ba zai fasa sallah ba, babu Asabar babu Lahadin sallah, haka min babi aula karanta Alqur'ani ibada ne almuta'abbad bi tilawatihi. Ya riƙa karantawa yana jin ai lada nake samu, don haka ba abin da zan bari ba ne. Ya karanta tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshe, a samu dedication. Suka ce abu na huɗu wanda shi ke da wahala shine consistency. Ya zama na akwai ɗaurewa da lazimta abin kulli yawmin ana iya yi. Kar ya zama a Asabar da Lahadi yana samun awa 4, awa 5 ya yi karatu, amma a ranakun Litinin, Talata, Laraba akwai abin da ya ɗauke hankalinsa. To ba lalle target ɗin da ake da shi na shekara 5 ya samu ba. In ma shekara 5 ɗin kuka bayar ko ya gama, sai a shafa a ji wataƙila haddan Alƙur'anin kamar an sa kuɗi ne a barkaccen aljihu. Don wannan yana daga babban ciwon da ake samu, inda adadin abin da ake haddacewa na ɗalibai duka mahaddatan ne na gaskiya, da in aka shiga watan Ramadana sai ka ce masallatai mu kowane masallaci zai iya samun ɗaliban da sun kai mutum 10 wanda kowa ya kai ya ja sallah. To amma da ikon Allah, ina tare da ɗan uwa Malam Kabiru, ina hangensa daga can. In an shiga Ramadana yanzu aka ce ka yi nizamin timetable ɗin masu jan sallan tahajjud, ana zuwa irin su a Arafi, su a Na'ami, aka zo irin su Tauba, irin su Isra'i, sai ka nemi masallatan sai a ce maka bai da lafiya, ba zai samu zuwa ba. A ya ce maka ya kwanta ya yi bacci da ya makara, saboda ya taru wasu surori masu shaharan wahala, da haka ya kwanta ya fake kar ya zo ya ji kunya. To wannan in har ɗalibi ya san akwai ɗaiɗaikun surori da suke da wahala a cikin Alƙur'ani, ga formula ta biyu wanda wani malami yake cewa duk wanda ya gwada, da izinin Allah, in sura wahala take da shi za ta zama da sauƙi. A wurin mahaddatan yau suna iya ƙididdiga cewa kowane izo ɗaya yana da shafi 10. Kowane izo ɗaya shafi 10 kenan, rabin izo shafi 5. Suka ce a kowane rana muna salloli guda biyar, a bayan kowace sallah, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, ya ɗauki shafi ɗaya ya karanta sau 10. Izo ɗayan nan kenan a rana ɗaya zai iya yin aƙalla mu ce kamar in yayi shafi ɗaya sau 10 da safe, asuba, azahar, ya sake ta 10, kafin ya yi isha'i ya yi, yana da kowane shafi ya karanta sau 10, sau 50 yake nufi. In kowane shafi zai yi sau 50, gobe ma ya yi shafi na biyu sau 50, suran ba za ta wuce izu 3 zuwa izu 4 ba, ko Bakara ce izu 5 ne. Da ikon Allah za ka samu abin da aka ce ɗalibi ya karanta sau 50 yana mai maimaitawa, da wahalan gaske a ce ana neman wannan shafin da sunan ya kawo a samu babu shi. Don haka wannan kusan salo ne wanda malamai suke bayarwa a babin abin da zai taimaka. Da ikon Allah in an ce ɗalibi ya haddace Alƙur'ani, da ikon Allah in an bincika ba a samu abin da yake kansa na hadda. Fatan mu da addu'an mu, waɗanda suka yi haddan Alƙur'ani, ku yi ƙoƙarin siffantuwa da abin da kuka karanta, tare da sanya ikhlasi da bibiyansa da jin cewa abin karantawa ne tun daga farkon rayuwa har ƙarshe, mutum ba zai bari ba sai ran da ya bar duniya. Kuna da daraja, kuna da kima. Wanda suka fi kowa alkhairi a faɗin bayan ƙasa, Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, su ne waɗanda suka koyi Alqur'ani kuma sannan suka koyar. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka wa abin da suka haddace. Allah ya sa hakan ya zame musu kuma sanyin ido da su da iyayensu, kamar irin yadda Imamu Shatibi yake faɗa cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal huda. Ran da Allah zai tashi farfajiyan kiyama a haɗa al'umma, ana tambaya ana cewa su waye wanda Allah ya ware su da wancan daraja, an sa musu hula mai haske kamar rana, wanda a lokacin ko tufafi wani bayi da shi. Sai a ce wa'annan, wasu suna tambaya annabawa ne? Sai a ce a'a. Salihan bayi ne? Sai a ce a'a. Cikin amsan da za a samu, wa'annan iyaye ne da suka ci gajiyan ƴaƴan da suka haifa sun yi haddan Alƙur'ani. Malamin Shatibi ya ce fama zannukum bin najli inda jaza'ihi. Idan shi uban da ya ci arzikin dan ya aihu ne aka masa wannan, shi Alƙur'ani yanzu malamai sun gama nasu, sun bayar, an ce yaro ya haddace, an kawo shi gaban yayi, an nuna wa duniya. To abin da ke da wahala tsare Alƙur'ani, abin da ke da wahala tsare Alƙur'ani. Ya kai uban da ka ci wannan arziki, Ƙur'ani ya shiga gidanka a matsayin ɗa ya haddace, ka ba da lokaci aƙalla ka lizimta wa kanka irin yadda baya felin zuwa makarantar boko, zai tashi da wuri ya tafi.
Kowane sallan asuba lizimta masa ya karanta ko da izu ɗaya ne, ya roƙi albarka wa rayuwarsa da rayuwanka da rayuwar mahaifiyan da 'ya'ya da yayu da ƙanne da dangi da ma musulunci baki ɗaya da ma anguwan da yake zaune. Kaga irin yadda Allah ke sauke albarka sakamakon karatun Alƙur'ani. Don haka muna fata Allah Ta'ala ya ƙara agaza wa wannan makaranta da malamanta. Fikira da suke da shi, Allah ya ƙara musu kan abin da suke da shi. Haƙuri da suke na jajircewa don karantar da wayannan 'ya'ya, haihuwa da yanzu aka fara. Wannan ina ganin dai shine ni a sani na karo na farko da na zo aka ce ga mahaddata, saboda na ga ginin ma sabo ne. Fatan mu shine gaba in muka zo mu ga wani ɗauri akan wannan ginin, an ƙara aji saboda an ƙara adadin 'ya'ya kuma adadin mahaddata. Don Allah malamai, kar a koma baya. In ana da mutum misali 10 ne bana, ku ƙoƙarta da iyayenku da roƙon Allah a samu ko da ƙarin mutum ɗaya, shine an ci gaba. Ɗalibai mahaddata, Allah ya muku albarka, Allah ya sa Qur'ani ya zama jagora da shiga aljanna. Wanda ma basu yi ba suke kwafata da kwaɗayin haka, Allah Ta'ala ya yassare ya sauƙaƙe. Muna fata Allah Ta'ala ya zama hujja, ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Irin yadda muka haɗa nan, Allah ya haɗa mu a jannatul firdausi. Inda na yi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na kuskure, ina fata Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa
A'a, ina ganin ka.